Shi yasa nika mamakin wanda ya mara Peter Obi, ya za a yi ɗan arewa zai Peter Obi? Duk da yake dai ba siyasa muka yi ba. Amma dai kai ka san abin ga political, shi ake kira political miscalculation. Miscalculation ne, ka yi tunanin wai Peter Obi, Inyamuri Kirista ‘yan arewa zaɓe, ya za a yi su zaɓe shi? Sai dai ba hujjajjayen hulɗa. To Allah ya shirya da su guda ba ko cikin arewa daban suke. Ba hujjajjayen kowa ya san su ba, abin da suka yi illa zagin mutane. Don kana da Bello ya cika saka su taɓa bayan ce oho dai. Ba dai na faɗi ba. To Allah ya shirya da mu. Don haka wanga jawabi jama'a ni a amfani nai. Ku ake wa, mu mun riga mun ƙare. Ni wallahi ku nika tausayi. Ni ina gani ya ko shedan bai yadda ya haɗu da ni. Ni ga wani gani balle wani ɗanai. Su to mi za ka Bello Yabo? Yanzu Bello Yabo is only counting his deaths. Ta bakin garkuwar Sokoto. Ya ce mu yanzu har boarding pass mun karɓa na mutuwa, jirgi ɗaya muka jira ya zo mu shiga. To duk layin mu guda ɗaya da garkuwar Sokoto, duk mun karɓi boarding pass. Jama'a, duk wanda ya kai shekara 60, har yabba 60 bai, to kun ya kaɓe ɗaya yanzu. Tunda ba Tinubu nake da Atiku ba. Su ɗaya sun kai 80 amma kuma yanzu sun duniya ya taso musu. Kun ba, to ban cewa ba samun tunda ban ya Allah ba. Mulki na Tinubu ya yi mulki, don Allah bai daɗin mulkin, ko ina ka jiya zagi ne ya kai. To me daɗin mulkin? Me daɗin mulkin? Babu wani daɗi. Don haka mu asuwa su ya kwasan Tinubu bai yi mulki ba, ai kyawun mulki ana sa ma albarka. Kamar yadda manzon Allah ya ce, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Zababbin shugabanninku su an waɗanda kuna son su suna son ku, kuna yi musu addu'a alheri su ma suna yi muku. Don Allah haka muke da Tinubu. To Allah ya shiryar da mu. To mu je ga karatu, don hakan ga ku aka wa hannunka mai sanda, ku da adda sauran kurciya wannan ya zo muku da kissa. Duk wanda ya zo da fitina, fitinan nan in ta addini ce, in ta duniya ce, kan ku mara mai baya. Shawarar da manzon Allah ya ba mu, in fitina ta tashi cikin musulmi, mu shige gida mu rufe. Sallan ma an ɗauke ma, ya bika cikin gida don gudun fitina. Shi ya abin da duk waɗannan hadisan da muka karanta tun wancan sati ke karantar da mu. To Allah ka sa mu bi wannan shawara ta manzon Allah. Sannan a tashi tsaye kuma da addu'a, Allah ka kare mu daga fitina kowace iri. Da ta duniya da ta addini, Allah ka kare mu daga fitina. To Allah ya shirya da mu. To ci gaba dai ya ce wa anibna Abbas ko radiyallahu anhu ma haka ya rubuta muku, kowa haka ya rubuta mai, amma kuskure ne. Ba daga dan Abbas an ka amsa wannan hadisin ba. Annibna Amr radiyallahu anhu. An karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi dan Amr ibn al-As. Ƙarshe ce rawahu Abu Dawud, duk mai so ya ɗauko Abu Dawud dan nan sa'in ya gani daga dan Abdullahi ibn Amr ibn al-As an ka amsa wannan hadisi. Yace wa an Amr wa an ibn Amr radiyallahu anhu ma qala bainama nahnu hawla rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz zakara al-fitna a'adana Allahu minha. Faqal idza ra'aytumun nasa qad marijat uhuduhum wa khaffat amanatuhum wa kanu hakaza wa shabbaka bayna asabihi. Qala faqumtu ilayhi faqultu kayfa af'alu inda dhalika ja'alani Allahu fidaka. Qala ilzam baitaka wabki ala nafsika wa amlik alayka lisanaka wa khudh ma ta'rifu wa da' ma tunkiru wa alayka bi amri khassati nafsika wa da anka amra al'amma. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin hasan. Ci gaba da kawo hadisai dai masu nuna in fitina ta afku tsakanin musulmi, to iyaka iya da kanka. Kama kanka, shige gida ka rufe. Lokacin da an kai waɗannan fitintunnun tsakanin yaƙin Siffin da yaƙin Jamal da sauran ƙananan yaƙuƙukan da na biyo baya, wasu da cikin sahabbai ai in kun bi tarihi duk shigewa sun kai sun. Su abba su hito da gida ba sai da fitinar ta kwanta. Ba da su an kai ba. Muna tare? To shine malamanmu magabata na Ahlus sunna ke ba mu shawara. Yanzu waɗannan fitintunu da an kai zamanin magabatan mu sahabbai tare da mu an kai su.
To yadda Allah ya tsalkake hannuwanmu ba da mu an kai wannan sare-sare ba, mu sare ƴan uwanmu ba, to mu yi ƙoƙari kuma mu tsalkake bakunanmu daga zuwa muna tattaunawa game da wayannan abubuwa. Ba ruwanmu. Dama ƴan an tace komai duniya shi tarihi ba tace shi ba. Babu sahihu tarihin umma. Don haka ƴan Shi'a su rubuta nasu version of the story, ƴan ahli sunna su rubuta nasu version of the story, Mu'tazila su rubuta nasu version, Murji'a kowa rubutawa ya kai. To wanda zaka ɗauka? Wanda duk Allah ya ma rashin sa'a da cin karo da shi, shi zaka ɗauka, shikenan ka ɗauka haka, kun bayan kila ba haka magana take ba. Ra'ayin ƴan Shi'a ne ko ra'ayin Khawarij ne don su kare wata aqida ta su ko Murji'a ko da wasu batattu. To Allah ya shirya da mu. Don haka yadda Allah ya tsare hannuwanmu daga zubar da waɗannan jinai, to mu yi ƙoƙari mu tsare bakunanmu, ba ruwanka abin da ya faru tsakanin sahabbai. Mu abin da an ka ce mana dukkan su Allah ya yarda da su, muna neman musu gafara Allah, Allah shi ƙara yarda gare su. Abin da ya faru Allah zai tambaye mu abin da ya faru tsakanin su, to mu tsaya tattauna da wannan dalili. Da wannan dalili za mu tsaya tattaunawa. Ko wanda ke faruwa zamanin ka an ce ka gudu daga gare shi, balle waccan da ta faru kuma ta wuce wanda ba a yi zamanin ka ba. Haka ɓata lokaci ne. Allah ya shirya da mu. To ya ce wa an Amr ibn Amr radiyallahu anhu ma qala, an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, sahabi dan sahabi, yadda Allah tabbata gare su da shi da mahaifinsa. Ya ce bainama nahnu haula Rasulillahi, wata rana muna kewayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mun zagaye manzon Allah haka. Iz zakara alfitnata, sai ɗaya manzon Allah ya ambaci fitina. Hadisai da yawa annabi ya magana game da fitina wadda za ta zo. Muna tare? Don haka yanzu sai dai wanda bai sani ba, shi ɗaya fitina ka bari ya shiga cikin fitina. Da ka zo masallaci ka iskan ma'ana rikicin masallaci, ɗauki takalmin ka kai sulla sulla, ko da aka waiwayawa ka kai gida. Kakka kuma da masallacin nan sai ta kwanta. Rikicin masallaci ba, balle rikicin siyasa. Ka zo a yi sare-sare da kai wurin rikicin siyasa. Siyasar demokuraɗiyya kafirci baƙi ƙirin. Demokuraɗiyya, wai kun san demokuraɗiyya kafirci ce ko ba ku sani ba? Da wanda bai sani ba ya sani yau, demokuraɗiyya kafirci ce. Kayan Yahudu ce, ba waɗanda na zo da demokuraɗiyya duniya illa Yahudawa. Kuma sun zo da ita da motive, inda ma sun zo da ita demokuraɗiyyar ta kawai da dama-dama, to sun zo da ita da manufa. Me manufarsu? Da demokuraɗiyya da tsari na musulunci wai rigaya. Tsari na musulunci. To tsarin nan ne na musulunci abba su so. Yaya da mi za su baddala tsari na sai sun ka shirya, zanna sun ka shirya wannan tsari nasu na shegantaka na demokuraɗiyya don a baddala shi da musulunci. Don hakan ga wajibinmu ne mu yi ƙiyayya da demokuraɗiyya yadda muke ƙiyayya da mutuwar da za ta ɗaukar rayukan. Yadda hake ƙiyayya da a jefa ka cikin wuta, haka ya kamata ka yi ƙiyayya da demokuraɗiyya da duk waɗanda ɗaure mata gindi. Sannan mu duƙufa ga addu'a Allah gwada mana an jaye demokuraɗiyya ko ina duniya an baddala ta da shari'a ta musulunci. Shi annabi. To akan wannan kafirci har zuwa kai faɗa ɗan uwanka. Allah ya shirya da mu. Yace bainama nahnu haula Rasulillahi, wata rana muna zagayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zakar alfitna, sai manzon Allah ya ambaci fitina, Allah ya tsare mu daga gare ta. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumun nasa, sadda duk kun kaga mutane, qad marjat uhuduhum, haqiqa alƙawurran su sun cakuɗe, marjat ai ikhtaladat wa fasadat. Sadda duk kun kaga alƙawurran mutane sun cakuɗe sun lalace, ma'ana mutane sun yi watsi da alƙawarra, ba ruwansu da cika alƙawari. Ɗaya, wa khaffat amanatuhum, kuma amanoninsu sun yi ƙaranci. Khaffat bi ma'ana qallat. Sadda duk kun kaga alƙawurran mutane sun lalace, wa khaffat amanatuhum, kuma amanoninsu sun yi ƙaranci, amana ta yi ƙaranci tsakanin mutane. Wa kanu hakaza, kuma kun kaga mutane sun kasance kamar haka. Wa shabbaka, sai annabi ya hada bayan asabi tsakanin yatsu nai. Kun haka mutane sun yi haka. Sun yi me kenan? Sun cakuɗe, al'amura sun cakuɗe, ta yadda ba a iya gane ina na kirki yake, ina na banza, ina mai imani yake, ina munafiki, ina mai gaskiya yake, ina maƙaryaci. Al'amura sun rincaɓe. Muna tare? To sadda duk kun ga haka nan, Ƙala, sai shi marwayacin hadisin Abdullahi ɗan Amr ibn al-As ya ce, fa qumtu ilaihi. Annabi na faɗin haka sai ni tashi zuwa ga manzon Allah. Kaga yana da nisa kenan tsakanin da manzon Allah. Sai ya tashi yayyo kusa inda manzon Allah, fa qultu, sai ni ce, kaifa af'alu inda zalika, yaya zan aikata lokacin da wannan ta faru? Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni in zan fassaka ya manzon Allah. In al'amari ya zama muna haka, amma alƙawarra sun lalace, amana ta yi ƙaranci, mutane sun runkuce da juna, sun cakuɗe da juna, ba ka gane na ƙware da mugu. Manzon Allah, yaya zan yi lokacin nan? Ƙala, sai annabi ya ce, ilzam baitaka, lizimci gidanka. Shine mahallin shahidin. Ko nan an ka tsaya karatu yayi. Me shawaran manzon Allah in al'amura sun kari jabe? Yace ilzam baitaka, ka lizinci gidanka, ka zauna gidanka, ka bar fitowa, ka bar hulɗa da jama'a. Shine abin gashi babin. Wabki ala nafsika, kuma ka ci gaba da kuka akan kanka. Kada ka tsaya shigan ma wani faɗa, ai wani an zaluntai, ai wanda kake ganin an zaluntai haka su ma wancan ɓangare ganin an zalunci nasu. Shine fitinar har a gama a kaura, duk wanda an ka kashe nan, da wanda an ka ji ma ciwo, da wanda an ka kafirta, da wanda an ka ci ma mutunci, duk dai al'ummar manzon Allah ne, manzon Allah ne an ka wa illa. Al'ummar sa ne an ka taɓa. Ita ce fitinar. Don haka in al'amura sun karin caɓe, annabi ya ce ka lizimci gidanka, wa biki Allah nafsi, kuma ka yi kuka akan kanka. Ka je ka shige gida ka yi ta kuka akan naka zunubai, kan ka damu da ai wani shi abbai da gaskiya, wannan wurin shigan ma wani shi da gaskiya, wani abbai da gaskiya, nan da zaka tsunduma cikin fitina. Allah ya tsare mu. Wa amlik alayka lisana, kuma ka mallaki harshenka, ka kama bakinka. Ko da ka samu wani ya kwankwasa ma gida, ah, ba mu gane ka masallaci ba ɗazu, an ɗan fafata tsakanin wani da wani, ba mu gane ka ba, sai ka ce a'udhu billahi minka, sai ka ba gambu garau, sai ka bashi nan ka sa kwaɗo ka kai ta. Balle yanzu zamanin waya, ko da ga waya ya bugo ma, kada ka mance yana recording. Ba haka aka yi muna ba? Don hakan ga in ka ko da haka ahama kai kana ɗaukar daga kai sai shi ke magana. Kafin ƙarfe 9 na safe kun yi magana da kayan ƙarfe 9 na safe sai ka ji magana ga iska ana ta bugo ma. Wanda ya kace haka? Sai ka yaushe nace haka nan? Ga ta nan tana yawo, sai ka tuno munafikin nan ne da ya bugo ma ɗazu ko jiya cikin dare. Ashe recording yayi ya watsa. Don haka shine manzon Allah ya ce wa amlik alayka lisanaka, ka kama harshenka. In fitina ta faru tsakanin musulmi, harshe ma mugunyin illa gare shi. Shi yasa annabi ce kama harshenka. Kakka ce uffan. In wani ya bugo ma a kar makallahu, wai rikicin nan da aka yi masallacin ku, wai da Allah to wa'ad da gaskiya, kace anta munafiqun, a'udhu billahi minka, sai haka shi waya. Don haka in yayi recording ya sa abin ga abin da kace anta munafiqun, a'udhu billahi minka, ko ka cire anta munafiq sai ka ce a'udhu billahi minka, kai wa da Sa'ad ibn Abi Waqqas ba haka yayi ba shekaran jiya. Kada ku mance da karatuttukan da muka yi. Ɗa ne na ciki ne fa ana rikicin shugabanci. Ɗa ne na ciki ne yanzu Umar yana gani ne ya ce a'udhu billahi min sharri hadha rakib. Ɗa ne na ciki ne, balle aboki mugu.